Albishirinku kwastomominmu na Sirrin Tsirrai, ko kun san muna da magunguna na gyaran mace? Muna da set-set na magunguna da za su kankaro miki kima da daraja a wajen mai gida, wanda za su sa mai gida ya dinga ɗokinki yana nan nan da ke, kuma ki dinga zama sabuwa a wajen shi kullum. Akwai set ɗinmu na sabon budurci, wanda zai dawo da ke ɗanya shakaf, ni'imar ki ta dawo, ki matse cip-cip kamar satin farko a gidan miji. Akwai set ɗin maganin sanyi, sanyi mai fitar da ƙuraje ko farin ruwa, sanyi mai sa ciwon mara, ko sanyi mai kawar da sha'awa. Idan kika samu maganinmu na Sirrin Tsirrai, insha Allahu matsalar ki ta ƙare. Akwai set ɗin mallaka. Da wannan set ɗin sai dai ki dinga cewa Alhaji yau goyo nake so, kamin ki rufe bakinki za ki ga ya ɗauko zani. Ga kuma set ɗin bazawara da za ta yi sabon aure. Hajiya, muna da kyakkyawan haɗi da zai siya miki martaba a wajen mai gida, ya dinga gara ma da aka yi. Akwai set ɗin mai jegon da ta yada wanka, da kuma maganin gyaran ƙirji na wadda ta gama shayarwa. Kai, maza ma ba mu bar ku a baya ba, muna da naku set ɗin na musamman. Ga kuma humra gangariya mai daɗin ƙanshi, akwai turaren wuta 24 hours ƙamshi, ko ki gabasa a tufafi ko kuma ki saka shi a cikin ɗaki, amma 24 hours ne ƙamshinsa. Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu kamar haka: 09167817243 ko 08100083349, ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ya muka ji da ibada? Kaman jiya aka fara azumi, yau gashi cikin amincewar Allah muna na 18. To Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya raba mu da ƙishirwar banza da yunwar banza, Allah ya sa ibada da muke yi karɓaɓɓiya ce, Allah kuma ya sada mu da daren Lailatul Qadari, ya ba mu ikon amfanar wannan dare. Allah ya amsa buƙatunmu. Azumi fa ya ja, sai kuma na baɗi ga mai yawan rai. Haka fa wata rana sai dai ka ji fit an hura maka usar, ka amsa kira. To Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawar tafiya. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe ya kuma ba mu kyakkyawar makoma. To kamar yadda aka saba, mun gama labarin Yadda Ƙaddara Ta So. Yanzu ga mu a wani sabon labarin mai suna Amira da Adam, wallafar S. Reza. To, da fatan za mu yi sauraro lafiya. Labarin ya fara kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙara hon ɗin motar da ta ƙara ji a karo na ba adadi ne ya sa ta bar neman abin da take yi, ta nufo hanyar waje, har tana haɗawa da sassarfa. Zaune ta same shi a cikin motar, yana kallon hanyar fitowa daga cikin gidan. Ya cika ya yi fam kamar zai fashe. Fuskarsa ta ƙara kalla a karo na biyu, ta ga yadda ya haɗe rai kamar haɗuwar gagarumin hadari cikin watan August. Da sauri ta buɗe ƙofar mai zaman banza ta shiga, tana ci gaba da sata kallonsa. I'm sorry, honey. Wayata nake nema tun ɗazu, ban san ina na jefa ta ba. Shi ne yasa na daɗe. Amira ta faɗa tana gyara zamanta a cikin motar. Ko kallonta bai ba, ya ja mota mai gadi ya buɗe musu gate suka ɗauki hanya. Har suka iso babban asibitin babu wanda ya ƙara magana a cikinsu. Kallonta ya a karan farko tun bayan shigarta cikin motar, ya ce, "Shiga ki fito, ina jiran ki. Idan kin je ki tsaya neman wayarta ki, kar ki fito da wuri." Ya faɗa yana kawar da kansa daga gare ta. Ganin ta kafe shi da manyan idanuwanta. Kallonsa ta ganin har yanzu fuskarsa haɗe take daga ɗan ƙaramin abin da ya faru. Wai wannan haɗe fuskar na meye ne dan Allah? Na baka uzuri na fa. Dan Allah mu je tare, ni wallahi kunya nake ji na je ni ɗaya. Dan Allah ka ji, honey. Ta faɗa tana kamo hannunsa mai ɗaure da agogo cikin shagwaɓe murya. Kallon ta yi, ganin yadda ta ƙara haske ga 'yan rama da ya gani a jikinta. Sosai yake kula da yanayinta, kwana biyu duk ta canza. Hakan ne sa ya ce dole sai sun zo asibiti, da yanayin nata yana bashi mamaki. Yana son matarsa sosai, kamar yadda ya san ita ma tana son sa. Sai dai ya lura saboda zuwa asibitin nan da bata so ne yasa take son bata masa rai. Ba dan shi ya matsu da zuwa asibitin nan ba da ba zai shiga ciki ba. Kuma ya san tunda har ta fara haka, to ko ya bata ita kaɗai ba zuwa za ta yi ba. Fito mu je. Shi ne abin da ya ce da ita yana cire hannunta a jikinsa.
Sannan ya fita, ita ma ta biyo, suka jera zuwa cikin asibitin. Kasancewar likitan abokinsa ne, ya sa tun kafin su isa cikin asibitin ya kira shi yana sanar da shi isowarsu. Ko da suka shiga gaban likitan bayan sun gaisa, Adam ya fara masa maganar abin da ya kawo su. Ta yi fari, ga wani irin taurin kai da take yi yanzu, ga rama. Idan na tambaye ta ta ce min wai lafiya take. Abin da ya fi bani mamaki ma shine, yanzu abu kaɗan za a mata ta fara masifa, kunci kamar ba ita ba. To tun baya ba nake mata magana mu zo asibiti ta ki. Sai yanzu na samu ta yadda. Ina so a duba ta, idan ma ta kama za a ba mu gado ne to a ba mu. Likitan yayi dariya yana faɗin ba batun ba da gado, insha Allahu abin arziki ne. Likitan ya sa ta yi fitsari don a gwada ko ciki gare ta, dan abin da ya fara zuwan masa rai kenan lokacin da ya haɗa ido da ita. Ita kuwa Amira tashi ta nufi toilet ɗin da ke cikin ofis ɗin don ta kawo fitsarin. Gwajin farko ya nuna tana ɗauke da ciki. Tsaban murna Adam bai san lokacin da ya rungume likitan ba. Ita kanta Amiran sai abin ya zo mata a bazata, dan bata taɓa kawo ciki gare ta ba. Sosai farin cikin ta ya fito fili, tana kallon Adam kamar wanda ya fita daga hayyacinsa, tsaba farin ciki. Kamo ta a gaban likitan ya fara sarfa mata addu'a, yana shafa cikin kamar ya samu kan motarsa. Sosai yake cikin farin ciki, kana ganin sa zaka gane hakan. Riƙo hannunta ya saka fito, bayan likitan ya gama sanar da su yadda za su kula da cikin ɗan wata guda. Har da sanar da Adam cewa har yanzu cikin bai kai lokacin laulayi ba, sai ya yi haƙuri. Adam kwaji yake yi ba laulayi ba, ko meye zai jure akan wannan cikin. A cikin mota ma dai da hannu ɗaya yake tuƙi, ɗaya hannun kuma yana riƙe da hannunta, kamar wacce za ta gudu. Sai da suka tsaya suka sayi magani kafin suka wuce gida. Suna isa gida ya fito da sauri ya buɗe mata ƙofa, ta fito, tana jin ta kamar wata sarauniya. Ga kuma yanayin kuncin da take yawan tsintar kanta a cikin kwana biyun nan. Haka ya riƙe hannunta suna tafiya a hankali ya suka isa cikin ƙaton falon nasu. Zaunar da ita ya akan kujera, sannan ya nufi kicin ya ɗauko ruwa mai sanyi, ya buɗe ya kafa mata tana sha, yana kallon yadda ruwan ke shigewa ta maƙogaranta. Yana ji a ransa yanzu wannan ruwan zai dangana da yaransa da ke wannan cikin. Sosai farin ciki ya samu muhalli akan fuskarsa. Bayan ta gama sha ya zauna kusa da ita ya ce, "Jikina ya faɗa min ba lafiya kike ba, ashe dai rabo ne mai girma tare da ke." Dariya tai tana jin bacci na son kama ta. Wayarsa ya ciro ya fara kiran ƙanwarsa, kasancewar mahaifiyarsa ta rasu. Daga shi sai ƙanwata kaɗai suka rage. Mahaifinsu kuwa tun ƙanwata tana ƙarama ya rasu. Tana ɗagawa ya ce, "Khadija, albishirinki. Gora fari tas tas," ta faɗa cikin zumuɗin son jin me yayan nata zai ce mata. Dan ta san da jin haka to abu ne mai daɗi. Amira na ɗauke da ciki har na wata guda. Da ƙarfi Khadija ta kwaɗa wani irin uban ihu tana cewa, "Da gaske yaya?" Bai ko ba ta amsa ba ya kashe waya yana kallon Amira da habbaci ya fara tafiya da ita. A fili ya ce, "Ashe ba a banza ba wannan saurin fushin naki da kike yi kwana biyu." Ganin haka yasa ya ɗauke ta gaba ɗaya nufi ɗaki da ita, ya kwantar da ita sannan ya fita yana mai ci gaba da kiran ‘yan uwa da abokan arziki. Da misalin ƙarfe 5 na yamma Amira ta farka. Ko da ta farka sai ta tashi da wani irin ciwon kai, ga kuma wani ɓacin rai da mai bacci ke tashi da shi, musamman baccin yamma. Tana fitowa falo ta gan shi sanye da ƙananan kaya na Adidas masu ruwan kore. Sosai kayan suka zauna a jikinsa, kana kallon sa kasan yana cikin farin ciki. Ga kuma falon shi ma wani kamshi ke tashi, alamar da ya gyara ko ina. Yana ganin ta ya nufi gurinta yana sakin murmushi, haɗi da kiran sunanta. "Honey, kin tashi? Mu je ki wanka kafin a fara kiran sallah. Saura kaɗan na gama abinci. Ina fatan baccin ya ishe ki ko?" Tun lokacin da ya fara magana take jin ɓacin ran da ta tashi da shi yana ƙaruwa. Haka kawai ta ji ba ta son yin magana. Sosai take daurewa kar ta ce komai. Dan ta san ba magana mai daɗi za ta yi ba. Hakan ya sa ta kasa cewa da shi komai, sai ya tsana fuska da take yi. Shi kuwa ganin haka ya sa ya nufo ta yana dariya. Bakinsa ya kai da niyyar sakar mata kiss a kuncinta, amma ta ja fuskarta tana haɗe fuska, haɗi da tsartar da yahun bakinta, kamar wanda ya mata kiss ɗin. Da mamaki Adam yake kallonta ganin abin da ta yi. "Lafiya ko kike, honey?" Ya faɗa yana kallonta. Dan ya san abin da ta fi so kenan a duk lokacin da zai fita daga gida ko idan ya dawo. Ko da ya dawo ne da ɓacin rai to ita za ta yi masa, amma yanzu tun kafin ya mata tana kawar da kai. Bata ce komai ba ta nufi ɗakinta, dan ɗazu a ɗakinsa ya kwantar da ita. Tana shiga ta faɗa toilet, ta yi brush, sannan ta yi wanka. Tana jin har lokacin ɓacin ran bai bar kanta ba. Shi kuwa Adam uzuri ya mata ganin daga bacci ta tashi, gashi kuma ba ta da lafiya. Sauri ya gama gyara komai, kafin shi ma ya sake wanka, sannan ya ɗaura alwala ya fito sanye da jallabiya. Ɗakin ta ya nufa ganin bai ganta a falo ba. Yana shiga ya ganta a kwance tana kallon sama, ba bacci take ba. Kallonta yake yi yana jin tausayinta sosai, ganin yadda ramarta take sake fitowa. "Honey, ki alwala ki sallah kafin na dawo. Na yi mana girki mai daɗi, yau na hutar da ke." Kuma tun kafin ya ƙarasa ta tsayar da shi dan ya kai ta bango. Shi bai san ba ta son yin magana ba ne?
Cikin ɗan ɓacin rai ta ce, "Don Allah ya isa, ni na ce maka yunwa nake ji? Fi sabilillahi ka zo sai surutu kake min wai kayi girki? To ni na saka? Ko na ce Adam yi min girki? Don Allah ka je ka ci kayanka. Ni ba ma abinci zan ci baiwa, ƙoshe nake." Tana gama faɗa hakan ta bar masa ɗakin, ta fito falo ta zauna tana jin wani irin haushi da bata san daga ina yake zuwa ba. Adam kuwa mutuwa tsaye yayi. Ya saki baki da hanci yana kallon ta har ta bar ɗakin. Shi dai bai ga abin da ya mata ba. Kuma Amira da ko musu ba ta yi masa idan yayi magana, amma take masa irin wannan maganar da ihu har da kiransa da Adam. Shi ma fitowa ya daga ɗakin da an fara kiran sallah. Kallon ta yayi, ta wani haɗe rai kai ka rantse wani abin aka yi mata. Ita kuwa tana ganin sa ta kawar da kai, ta tashi dan barin gurin. Adam kuwa bai karaya ba ya ce, "Sorry honey, na san duk baccin yamman nan ne. Dama ana magana cewa ba kyau baccin yamma. Yanzu dai ki daure ki alola ki sallah, kin ji?" Kallonsa tai tana jin magana a bakinta, amma ta daure har ya fita daga gidan. Ba dan maganarsa ba ita ma ta nufi toilet ta ɗauro alwala, ta fara gabatar da sallar la'asar, kafin ta fara gabatar da magariba. Tana idarwa ta koma ɗaki ta sake kwantawa, don wani sabon bacci take ji. Adam ko yana dawowa ya nufi kicin. Sai da ya gama fitowa da komai kafin ya shiga ɗakinta, don kiranta su ci abinci. Cikin mamaki yake kallonta, ganin ta yi shiga bacci ta kwanta abinta, har ma bacci ya fara mata nisa. Cikin kwantar da murya ya fara kiran sunanta, hari da bubbuga mata gada, duk don kar ya bata mata rai. Honey, honey, ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ne? Yanzu dan baccin ma ba za ka bari ne ba fi sabilillahi? Wannan wani irin shiga haƙƙin mutum ne? Ko ka manta zunubin da mutum yake samu idan ya tashi wani yana bacci ne? Ni na ce maka yau ba zan ci abinci ba, ko ana dole ne cin abincin? Cikin sanyin murya ya ce, "Haba honey, yanzu a ki kwanta baki ci komai ba, kuma gashi baki da lafiya. Ai ko kaɗan kya ci sai ki sha magani ko?" To wallahi ba zan ci ba. Idan kuma dole ne sai daga wanda zai sa ni na ci din. Na ce maka na ƙoshi, na ƙoshi, ko dole ne? Ta ƙarasa tana fashewa da kukan takaici. Sai ka rantse da Allah dukan ta yi. Sosai take jin ɓacin rai, kuma har ga Allah ba ta jin yunwa. Hasali ma ba ta son ganin kowa a kusa da ita. Yanzu haka ma ji take yi kamar dukan ta yake yi. Shi kuwa Adam garin ya gwaninta zai rarrashe ta, har da kawo ta zai kwantar da ita a jikinsa. Amma ta wani ƙwace jiki ta miƙe tsaye, ta ƙara fashewa da wani sabon kuka, tana kiran sunan Umma tana ihu. Wani dole ne sai mutum ya ci abincin nan ne? Na ce maka na ƙoshi, na ƙoshi, kuma bacci nake ji. Dan Allah ka rabu da ni. Wayyo Umma. Tana faɗa ta waje tana ci gaba da kuka, kamar wacce aka sanar mata cewa umman ta mutu. Shi ma bayan ta bi yana kallon wani sabon salo daga wajen matar tasa. Wai to me yake damunta? Ko dai har yanzu baccin yamman bai sake ta ba? Ganin ta zauna a falo ne sa ya ɗauko kula abincin gaba ɗaya, ya nufo gurinta yana faɗin. Kin ga ko cokali uku kika sai ki sha magani ki kwanta. In ba haka ba za ki sha wahala, ko don cikin da ke jikinki. Please honey, ki daure. Yana ajiye abincin Amira da har yanzu bata daina kukan ba, ta daga kula abincin ta buga ta da ƙasa, ta yi bal da kula tana faɗin. Idan ma wannan abincin na maita ne to wallahi ba zan ci ba. Ni bacci nake ji, na ce maka na ƙoshi ba zan ci ba. Tana faɗa ta koma gurin dining table, ta kwaso sauran abinci da abin sha da ya haɗa musu, ta yi watsi da su. Tana gamawa ta koma ɗaki ta yi kwanciyar ta abinta. Cikin minti kaɗan bacci ya awon gaba da ita. Shiru Adam yana kallon ta ba tare da ya tanka komai ba, har ta gama zubar da komai na abincin. Shi kam Adam izuwa yanzu, ya san ba wai baccin yamman ba ne yasa take wannan haukan. Anya kuwa Amira kalau take? Daga yau ɗaya kawai ta canza daga Amiran da ya sani, zuwa wata aba ta daban? Shi yanzu damuwarsa rashin cin abincin da bata yi ba. Rabanta da cin wani abu tun rana kafin su fita asibiti. Haka ya zauna sai da ya gyara ko ina da ta ɓata kafin ya shiga ɗakin. Ganin har ta yi bacci ya sa ya ja mata bargo. Ya fita zuwa masallaci don ya sallar isha. A zuciyarsa yana jin zuwa gobe insha Allahu za ta daina wannan kuncin. Har ya dawo daga masallaci bacci take yi. Ya so ya koma ɗakinsa ya kwanta, amma ya tunanin kar kuma ta tashi cikin dare tana neman abinci. Hakan ya sa ya kwanta da buƙatarta, amma yana tsoron masifa. Haka ya kwanta yana tunanin kyautar da Ubangiji ya musu a wannan lokaci da suke buƙata. Kamar ya rungumo ta amma ya haƙura, har shi ma bacci ya ɗauke shi. Da asuba shi ya fara tashi, tun kafin ya mata magana motsinsa ya tashe ta. Dan dama wani lokacin ma ita take tashin su sallah asuba. Ko kallonsa bata yi ba ta shiga toilet ta ɗaura alwala. Ko da ta fito bata gan shi ba, ta hau kan dadduma ta tada sallah. Tana idarwa ta koma bacci ba tare ta cire hijabin jikinta ba ma. Ga yunwa tana ji amma bacci ya hana ta tashi. Haka tana kwance har ya dawo. Ganin ko da duwa bata nade ba, yasa ya nade yana kallon irin kwanciyar da ta yi. "Good morning, honey," ya faɗa yana hawa kan gadon don komawa bacci. Jin shiru ya kai kallonsa fuskarta, ya ga ashe har ta koma bacci. Da mamaki yake kallonta, ikon Allah. Wannan baccin dai anya ko na lafiya ne Amira?
Kasancewa safiyar Litinin ce, ya sa bai so komawa bacci ba, amma baccin ya sace shi. Misalin ƙarfe 6 daidai na safe Amira ta farka, tana jin wata azababbiyar yunwa kamar an mata sata a cikinta. Bangare ɗaya kuma ga wani irin kunci da ya fi na jiya da ta tashi da shi. Kallon gurin da yake kwance ta yi, sai ta ji ba ta son ganinsa a kwance. Haka kawai ta ji baccin da yake bata mata rai yake. Wayarsa ta ɗauko ta duba lokaci, ganin shi da saura ya sa ta ajiye tana tunani. Tashi tai tana kallon sa kamar ta rufe shi da duka, ganin yana bacci. Kicin ta shiga ta haɗa shayi mai kauri da zafi, ta ɗauko kek, ta fito falo ta zauna tana ci. Zambar ta miƙe kamar wacce aka tsunkula, ta shiga ɗakin, don ita har yanzu baccin da yake yi ya tsaya mata a rai, haka kawai. Tana shiga ta nufi gurin da yake, ta ɗauki fulo ta fara buga masa tana cewa, "Malam, ka tashi ka tafi aiki. Kowane namiji yana gurin aiki, amma kai sai baccin asara kake yi. Tun jiya da daddare kake bacci kamar wani mace, wallahi sai ka tashi ka tafi aiki." Yana ƙoƙarin tashi amma ta ƙi bashi damar hakan. Ci gaba da buga masa fulo take yi. Shi kuwa Adam cikin bacci ya ji ana dukansa. Yana son tashi amma sai ƙara danne shi ake yi, kuma ba a daina dukansa ba. Da ƙyar ya iya tashi zaune yana kallon ta, sai ajiyar zuciya take yi kamar wacce ta yi gudu. Sosai yake kallon ta, ganin ta kafe shi da ido tana jiran ya ce wani abu. Ya lalubo waya sai ya duba lokaci. Ganin 6:02 ne yasa ya ɗago kai ya kalle ta. Yanzu ƙarfe 6 shine kike cewa kowane namijin arziki yana gurin aiki? Ƙarfe 6 fa, Amira. Wai lafiya kike kuwa? Cikin masifar da ke cinta ta fara magana bilhaƙi da gaskiyarta. Eh wallahi sai ka tashi. Wani irin bacci ne haka tun dare ana yin sa har yanzu sai ka ce wani baccin asara. Ni wallahi sai ka tashi ka tafi aiki, yanzu kuma nake so. Adam ya ce, "Wai honey, me yake damun ki ne? Yanzu ko mai gadin gurin aikin namu bai tashi ba, amma ni zan tafi gurin aiki? Ko wanka ban yi ba, ban ci abinci ba, haka yake so na tafi gurin aiki? Su sauran ma'aikatan an faɗa maka abinci suke ci suke zuwa? Ko wankan ma dole ne sai ka yi. Malam, wallahi ka tashi ka fita tun kafin raina ya ƙara ɓaci." Cikin karaya ya ce, "To ki sama min wani abin kafin na yi wanka." Babu abin da zan girka kuma ba za ka yi wankan ba. Ni dai kawai ka bar gidan, ko ma ina za ka je ka je, ba na son ganin ka ne a gidan gaba ɗaya. Haka Adam ya miƙe ya ɗauki doguwar rigarsa ya saka. Ita kuma tana biye da shi a baya riƙe da fulo tana ci gaba da maganganu. Ni ba na son namiji rago, kullum bacci bacci sai ka ce mace. Kawai ka fita gurin aiki, malam. Sai da ta raka shi har kofan falon fita kafin ya ce, "Kin ci abincin ne ke?" Cikin tsiwa da matsuwa da ganin ya bar gidan ta ce, "Ina ruwanka da na ci abinci ko ban ci ba?" Tana faɗa ta tura shi waje, ta rufe gidan tana jan tsaki. Tsaye Adam ya a waje daga shi sai doguwar riga. Sai yanzu ya kula da ko takalmi babu a kafarsa, waya sama a ciki ya baro ta. A fili ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake damun honey ne? Anya ko ba sauya min ita aka yi asibiti ba? To idan ba haka ba menene matsalar? Daga jiya zuwa yau na kasa sakewa a gidana. Babu damar na yi wani gwaninta." Yana lalubar aljihunsa ya ji babu mukullin mota. Sannan babu ko sisi da zai hau mashin zuwa gidan ƙanwarsa. Kasancewar babban abokinsa take aure. Ko da ya zo mai gadi bacci yake yi abin shi. Haka ya buɗe gate ɗin ya fita yana kallon titi tsit, sai ɗaiɗaikun mutane masu tafiya a ƙasa. Sai da ya daɗe kafin ya samu mai mashin ya hau. Ya nufi gidan su Najib. Ko da suka isa ya tsaya a bakin gate ɗin gidan yana bugawa, amma sun kai minti 5 babu wanda ya amsa. Har mai mashin ɗin ya fara magana. Suna cikin haka mai gadi ya buɗe gate da masifa katse masa bacci da aka yi. Dan ya san dai masu gidan suna ciki, amma ganin Adam ya sa ya saki fara'a yana masa barka da safiya. Cikin jin kunyar ganinsa a haka da mai gadin yayi ya ce, "Kamar magana da Najib yanzu please." Ko da Najib ya ji cewar Adam ne, da sauri ya fito yana mamakin zuwansa da sassafen nan. Dama jiya Khadija ke sanar masa da cewa Amira tana da ciki, ko dai ba lafiya ba ne. Kafin Najib ya ce komai, Adam ya ce, "Please, sallami mai mashin ɗin nan." Yana faɗa ya shige gidan ya bar Najib da mamakin ganinsa a birkice. Amira kuwa bayan fitar Adam, falo ta koma ta zauna ta ɗauki shayinta ta fara sha. Jin yayi sanyi ya sa ta koma kicin ɗin, ta ƙara haɗa wani. Za ta ɗauki kek, amma ta ga ya ƙare. Ita kaɗai sai kumbure-kumbure take yi. Tana jin haushin komai ma. Shi kan shi gurin da ake ajiye kek ɗin ganin babu, ya sa ta rufe gurin da ƙarfi har yana tsagewa. Fridge ta buɗe ko za ta samu Super Commando, don shi ne drink ɗinta. Ganin babu ya sa ta ture fridge ɗin da ƙarfi yana faɗuwa, ko ta kansa bata bu ba. Ta duba biredi shi kuma ta ga saura kaɗan, kuma ya ɗan bushe. Hakan ya sa ta yi wurgi da shi, ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi, ta nufi gurin mai gadi. Tsabar masifa na cinta ma ko sallama bata yi masa ba, ta fara buga ƙofar ɗakin kamar ɗakin ne ya mata wani laifi. "Baba mai gadi! Baba mai gadi!" Da sauri baba mai gadi ya fito, yana amsawa don ya gane muryarta. "Na'am hajiya, lafiya dai ko? Saboda na zo kiranka shine kake tambaya ta lafiya? Oke, idan da lafiya ban isa in kira ka ba kenan. Na ce ban isa in kira ka ba kenan." Jin yayi shiru ya sa ta harare shi, sannan ta ce, Aiken ka zan yi, kuma saura ka min shirme, kuma wallahi ka dawo yanzu. Ta faɗa tana jefa masa 1,000. Ta ce, abu mai laushi zaka siyo min yanzu nan, kar ka ɓata min lokaci. Tana faɗa ta juya ta fara tafiya, ta bar baba mai gadi da buɗe baki. Ganin sabon lamari daga matar gidan nasu, matar da ko ɗaga ido ta kalle shi ba ta yi, bare har ta masa ihu, bare ma aike. Shi dai tun da yake a gidan nan bata taɓa zuwa ta aike shi ba. Wani lokacin ma da Adam take fakewa, ta ce in ji Adam ka siyo abu kaza. Ganin za ta shige bai kuma gane aiken ba. Ya ce, Hajiya, wani abu ne mai laushi, ban san wanda zan siyo ba. Tun daga gurin da take ta nufo shi cikin masifa, kai ka rantse zagin ta yayi. Har tana haɗawa da gudu ta iso gurinsa ta ce, kai baka da ilimi ne? Baka san abu mai laushi ba sai ka tambaye ni? To ka je ka siyo goruba ko rake, tunda baka da lissafi. Yanzu abu mai laushi sai an faɗa maka in ban da samun guri? To wallahi ka je ka siyo min yanzu, ina jiran ka. Tana faɗa ta juya fu ta nufi ciki, ta bar baba mai gadi tsaye yana juya kuɗin, yana nazari. To wani abu ne mai laushi kuma da sassafe haka? Anya ko Hajiya lafiya take? Haka dai ya fita ba dan ya san me zai siyo ɗin ba. Ita kuwa Amira bayan ta koma, ta nufi gurin da firij ɗin ya faɗi, tana so ta ɗaga amma ta kasa. Ta yi ta yi amma ta kasa motsa shi daga ƙasa. Haka ta dawo ta zauna tana jiran baba mai gadi don ta ga me zai kawo mata. Dan ita kanta bata san me take son ci ba. Ita dai ta san abu mai laushi take marmari. Idan da za a yanka ta, bata san me take son ci ba. Kuma bata son cin biredi, shi yasa ma bata ce masa biredin ba. Masu sauraro, ga sabuwar tafiyar Adam da Amira. Da gaske cikin ne yake sa ta wannan abin, ko ko wani abin ne na daban? To, ku kasance tare da Pinkish Lady don mu ji me yake sa Amira wannan halin. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.